Aminu J Town, muna yabanka na abin alheri da muka ga kayi a Katsina State, da ka kai wannan bawan Allah da wannan familin gudunmawan kuɗin da aka tara ma Usaina Ilyas, matan Seaman Abbas. Na maka kyakkyawan zato, kuma ina maka kyakkyawan zato cewa intention ɗinka was good. Intention ɗinka kayi ne don ka taimaki wannan matan, don a taimaki wannan matan. It was not a bad intention. Kullum abinda mutane ya kamata su dinga duba, su dinga duba intention ɗin mutum idan ya tashi yin abu. Idan ka tashi yin abu, intention ɗinka is good, a dinga baka uzuri, a dinga ba ɗan adam uzuri a lokacin, ko da akwai kurakurai da kai, amma intention ɗinka was good na cewa kayi ne don a taimake ta. So kuma da abin suka nuna ba a so, kuma kai amfani da wannan kuɗin aka kai ma familin da suka buƙaci wannan gudunmuwa, suka buƙaci wannan kuɗin don a nemo ma ɗansu lafiya. Wannan muna maka godiya da abin da kai. Haka ake so. Ba wai ina faɗin cewa you are 100% clean ba. Shi ɗan adam ba a samun shi 100% clean, saboda we are all human being, we are not supernatural being. Dukkan mu mutane ne, akwai kurakurai da muke yi a rayuwa. So a wannan kenan. Kuma ina kira ga shi Ahmed Isa cewan a dinga haƙuri a rayuwa. Abubuwan da kake yi abubuwa ne da kake na taimakon mutane, kuma muna jinjina maka, muna maka kyakkyawan zato, kuma muna maka godiya, kuma muna baka support da encouragement da prayers inda Allah ya ci gaba da taimakon ka kan abubuwan da kake yi na taimakon al'umma. Amma ni shawara ne zan ba da dan kaɗan: sai ka ɗan yi working akan harkan fushi. Eh, dama ɗan adam bai cika 100% ba. And na studying ɗinka, ina bin bidiyon ka, sometimes kana da ɗan fushi, kana tashi sometimes ka yi zama aggressive wani lokacin aka maka abu. To shi daman ɗan adam bai cika 100% ba, kuma akwai lokacin da in ka gano lapse ɗinka sai ka ɗan yi aiki a kai na gurin gyarawa. Amma kai, you are a good person, you are a very nice person. Ni na taɓa zuwa in contact da kai. Akwai abin da muka yi da kai a 2006. Mun yi student union a 2006. Kai muka kira lokacin kana Kaduna, kana aikin Uber driver. Kai muka kira ka rantsar da mu a lokacin, saboda you were a very good MC a lokacin. Kana ɗaya daga cikin MC da Kaduna State da ake takama da shi a wannan lokaci. So that was the last contact ni da ne da kai a 2006. Amma kuma sai na zo ina bin program ɗinka na taimakon al'umma da kake yi da fighting musu right ɗin da kake yi. Shi ma wannan muna maka godiya. Kuma on the last point akan wannan magana shine, mutane, da Allah ku daina zagin Aminu J Town, a daina zagin shi. Yawanci za ga masu zagin shi ba su taɓa yin aikin society ba, aikin humanitarian ba. Yanzu a ka'ida, inda aikin society za ka yi, humanitarian, inda bature za ka yi aiki, wallahi sai ya sa maka albashi. In zai baka miliyan 100 ne ka raba wa mutane, to zai tabbatar da cewa zai baka abin da zaka ba mu iyalinka a gida, ka cika ƙoshi, ka sai kati, kai komai, zai biya ka. Shi yasa ake cewa aikin humanitarian akwai lada, akwai la'ada a ciki. Sai ka ƙoshi. In ba ƙoshi ba, an baka miliyan 10, ai ba za ka je ka bada miliyan 10 ba, za ka taɓa. So duk mutane da suke zargin Aminu J Town wai yana taɓa kuɗi, yana kaza, yana kaza kaza kaza, ba su taɓa yin aiki ba ne. Ni a nawa ganin ba su taɓa yi ba. Kuma da wuya ma a baka miliyan 10 a ce ka je ka ba mutane, ba baka wani abin da kai ma za ka ci da kai transport, kai wani hidima da shi ba, saboda ai kai ma kana da iyali, kana da responsibility a kanka. So kai ma dole wanda zai baka siya ce, to kai ma ga wannan, ka ɗan yi cefane da shi ko kai kaza, saboda zaka bar aikin ka ne ka je ka mishi aiki da sauran. Saboda haka a daina wani emphasizing too much emphasis, a daina laying too much emphasis kan magana Aminu J Town, Aminu J Town, Aminu J Town. A duba alkhairin shi. Alkhairin shi, ni na imani ya fi rashin alkhairin shi yawa. So kuma a sa cewa shi dan adam ne, zai iya yin kurakurai. Kuma ku din ma da ake castigating din shi, ake zagin shi, ai kuma kuna kurakurai. So Aminu J Town, Allah ya ƙara maka basira na wannan abin da kake yi. Ahmed Isa, Allah ya ƙara maka basira na wannan aiki da kake. Ita kuma wannan mata, ita ma Allah ya kuɓuto mana mata da mijinta.